Na fi ƙarfin talaka. Babi na 34. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi kuwa Hisham wajen Umar ya nufa yana ƙoƙarin ɗago shi, dan jini ne sosai yake zuba a kansa tamkar an yanka wata ƙaramar dabba. Har lokacin Umar yana rungume da Nur, wacce idanuwanta suke a runtse tana fitar da wani irin numfashi. Hisham yana ƙoƙarin miƙar da shi tsaye, shi kuma yana ƙoƙarin ganin numfashin Nur ya dawo daidai. Hisham kawai tsayawa yayi ya zuba masa ido yana kallo, tare da mamakin irin soyayyar da Umar ɗin ke yi wa Nur. Duk irin yadda ya sha duka a gun mahaifinta, amma hakan bai sa ya ture ta a jikinsa ba. Haidar da wasu likitoci da suka shigo sun yi nasarar ƙwace ƙarfen hannun Alhaji Sharif ɗin. Haidar da gudu ya taho wajen Umar yana mai riƙonsa. Ganin Nur a jikin Umar ɗin tana fitar da wani irin numfashi ya sa Haidar fusata ya fara magana. "Haba bros, wace irin soyayya kake yi wa wannan yarinyar ne da har mahaifinta yake ƙoƙarin raba ka da rayuwarka? Ko ita ce autar mata? Ina so ka sani a yau sai ka bar ta saboda rayuwarka tana da amfani ga mutane da dama." Yana gama faɗan hakan ya miƙe tare da ƙoƙarin janye Nur daga jikin Umar ɗin. Sai dai tuni Umar ya riƙe wa Haidar hannunsa tare da cewa, "Bros, ina so ka sani a da ba son Nur nake ba, yanzu ne ma nake son ta. Duk da farkon haɗuwata da ita sai da na tsani rayuwarta gaba ɗaya saboda yadda tarbiyyarta take. Amma a yanzu ko da Nur za ta farko ta kuma nuna min tsana ta a matsayina na talaka wanda take iƙirarin tafi ƙarfinsa, ba zan daina son ta ba. Kuma duk abin da mahaifinta ya yi min zan jure saboda ina son 'yarsa. Shi ɗin kuma surukina ne, dole na girmama shi." Haidar a zuciye ya miƙe tare da cewa, "Shikenan, tunda ka zaɓi ka rasa rayuwarka akan wata, ga fili ga mai doki. Zan jira zuwan daɗin mu mu juya tare da shi, kai kuma ka zauna a tare da bugun zuciyanka, bugun numfashinka." Yana gama cewa haka ya fice daga cikin ɗakin ransa a matuƙar ɓace. Dama tuni likitoci suka fita da Alhaji Sharif waje. Hisham tsayawa yayi har sai da ya ga an gyara wa Umar ciwukan da ke kansa. Ita kuwa Nur tuni suka saka mata oxygen saboda numfashin nata da yake wata kala. Mamin Nur banda kuka babu abin da take, don duk abin da ya faru tsakanin Umar da Haidar tana ji a kunnenta, kuma tabbas ta yadda Umar shine cikakken masoyin 'yar tata. Don haka za ta tsaya iya tsayin daka don ganin Nur ta mallaki Umar a matsayin miji. A shirye take da ta shige wa Nur gaba in dai ta samu lafiya, har sai ta mallaki abin da zuciyarta ke so, ko da za ta kasance za su rabu ita da Alhaji Sharif. Umar ya ƙaraso wajen Momi wacce take tsaye tana sharar ƙwalla. Cikin girmamawa ya ce, "Momi, zan tafi masaukin mu. Idan Nur ta tashi a kira ni a waya za mu yi magana." Momi ta ce, "Shikenan Umar, zan kira ka insha Allah. Ina so ka yi haƙuri da abin da ya faru. Ban san wane irin hali Alhaji yake da shi ba." Umar ya yi murmushi ya ce, "Kar ki damu Momi, insha Allah shi ma zai daina, zai dawo tamkar yadda kike son ganin sa." Mamin Nur dai ta yi shiru tana bin Umar da kallo har suka fice shi da Hisham. A cikin ranta kuwa tana jinjina irin halin Umar ɗin tare da maimaita kalmar da ya yi mata ta ƙarshe akan wai Alhaji zai dawo yadda take son shi. Tabbas da kamar wuya a yadda ta san Alhaji Sharif. Tuni daɗin su Umar ya sauka a garin Indiya. Wayar Haidar ya kira ya shaida masa saukarsa. Haidar ya fita a motar hotel ɗin don ɗauko Dadi a airport. Ko da ya je, Dadi na kallon fuskarsa ya san akwai abin da ke damun ɗan nasa. Ko da suka shiga motar, nan ma Haidar shiru yayi ba tare da ya furta komai ba. Dadi ya katse shirun da cewa, "Ina ɗan uwan naka shi kuma na ganka kai ɗaya?" Haidar ba tare da ya kalli Dadi ba ya ce, "Yana can inda ake ƙoƙarin kashe shi saboda wata banzar mace." Dadi da sauri ya kalli Haidar yana faɗin, "Kamar ya, waye zai kashe shi ɗin? Kuma yana ina? Kai ni wajensa." Haidar ya juya akalar motar suka nufi asibitin da Nur take. Daidai lokacin Umar suka fito shi da Hisham, kansa naɗe da bandeji. Su ma a daidai lokacin suka ƙaraso cikin asibitin. Motar ta yi fakin a gabansu. Da sauri Dadi ya fito yana kallon Umar a tsorace. Cikin kiɗima ya shiga cewa, "Waye ya yi maka wannan aiki haka?" Yanayin da Dadin ya yi shi ya sa Umar kasa furta masa komai. Haidar ya ce, "Wanda yake son 'yarsa shine yake ƙoƙarin raba shi da rayuwarsa." Dadi a fusace ya ce, "Kana nufin wai Alhaji Sharif?" Haidar ya ce, "Shi fa, ai bai san darajar mutane ba. Daga rana irin ta yau ni ma na haƙura da 'yarsa Husna."
Daɗin su Umar ya kalli Haidar ya ce, ba za ka haƙura da 'yarsa ba, sai dai shi ya haƙura ku zama surukansa. Mu je in gansa. Tuni suka koma cikin asibitin, duk da Umar bai so a ce daɗinsa ya ɗauki abin da zafi ba. Alhaji Sharif yana harabar asibitin yana kaiwa da komawa. Suna waya da Alhaji Matawalle akan ya turo ɗansa su yi magana. A haka daɗin su Umar ya ƙaraso wajensa, don tuni su Haidar suka tsaya daga baya don gudun ɓacin rana. Alhaji Sharif, manya-manya maganin ƙananu, abin da daɗin su Haidar ya ce. Da sauri Alhaji Sharif ya ɗago yana duban sa, sannan ya ce, Alhaji Abubakar Miloniya. Murmushin daɗin su Haidar ya yi sannan ya ce, bayan dogon lokaci gashi yanzu mun sake haɗuwa a karo na biyu, kuma wannan haɗuwar ma da abin da ya haɗa mu, kuma ina fatan kamar yadda na saba yin nasara a kanka a wannan karon ma na yi. Alhaji Sharif ya yi murmushi sannan ya ce, ai a yanzu ba ni da wani business da kai bare ka ce haka, kuma ko da akwai ni a yanzu ba shine a gabana ba. Dadi ya ce, wannan ba business ba ne, alkhairi ne wanda muke fatan ƙulla shi. Alhaji Sharif ya dube sa da wani irin kallo sannan ya ce, daina kwana-kwana, ka tafi kai tsaye kawai. Alhaji Abubakar, wato daɗin su Haidar, ya janyo kujera ya zauna tare da duban Alhaji Sharif ya ce, na zo ne akan maganar auren yaranka da yarana. Duk da na ga irin ta'asar da ka yi wa ɗana wai don ya zamo talaka ba za ka ba shi ‘yarka ba. To ina so ka sani Umar ba talaka ba ne, don asali ma saboda su na tara duk wata dukiyata wacce ni kaina ban san iyakarta ba. Ina so mu yi magana ta fahimta akan hakan, don da gaske ɗana yana son ‘yarka, kuma na yi alƙawarin duk abin da yarana suke so a duniya to tabbas za su mallake sa, matuƙar bai kauce wa shari'a ba. Don haka ina so ka yi wa yaranka kuɗi ko nawa ne zan biya don su zamo matayen ‘ya'yana, wato surukaina. Alhaji Sharif sosai ya ji shigar maganganun Alhaji Abubakar. Kenan wannan mayen Umar ɗin ɗansa ne. Tabbas sai da ya faɗi hakan sannan ya hango tsantsar kamar su. Sai dai zai nuna wa Alhaji Abubakar ba a komai ake yin nasara ba. Murmushi Alhaji Sharif ya yi sannan ya ce, ban haifi yarana domin su kasance a ƙarƙashin yaranka ba, kuma ka sani duk irin kuɗinka ba su isa su siye ni ba na ba wa yaranka auren yarana. Dadi ya miƙe yana dariya sannan ya ce, yanzu na iso Indiya, ina buƙatar hutu. Sannan ba wa ɗan gidan Matawalle auren ‘yarka don samun wasu kamfani ba shine zai maka ba. Ka san in dai kamfani ne Matawalle ba zai kai ni ba. Don haka ka faɗi wane kamfani kake so a kamfanonina in mallaka maka shi. Na baka nan da awa 5 zuwa 7. Duk abin da ka yanke ka neme ni. Har yanzu ƙofa a buɗe take in ka shirya. Sai kuma ina so kar ka kuskura ka sake taɓa lafiyar yarona, don ba zan jure hakan ba. Na barka lafiya, sai gani na biyu. Alhaji Sharif bin bayan Alhaji Abubakar yayi da kallo. Mamaki ne ya kama shi jin wai har ya san sun yi waya da Matawalle zai bashi kamfani ya basa auren yarinyarsa. Tabbas akwai munafunci a duniya, sai dai ba zai bari ya faɗo ba. Dole ya nuna wa Alhaji Abubakar shi ma ba matsiyaci ba ne da arzikinsa. Sannan ba zai yadda ya ba wa wannan yaron Nur ba, duk da ya ji Alhaji Abubakar ɗin na cewa wai yaronsa. Wato Husna ita ma tana son ɗan nasa kenan, kuma shi har cikin ransa ma ji yake kamar Alhaji Abubakar ba shine mahaifin wannan yaron ba, duk da ya ga kama. To in shine mahaifinsa, me yasa yake rayuwa a wannan maƙasƙancin gidan da Husna ta kai shi? Ba shi da mai bashi amsa. Don haka ya ƙudurta a ransa sai yayi bincike don tabbatar da Umar ɗin da gaske yaron Alhaji Abubakar ɗin ne. Kai tsaye cikin asibitin Alhaji Abubakar ya nufa. Ofis ɗin babban likitan ya shiga suka yi magana. Kafin wani lokaci tuni an gama cike komai, sun bashi Nur a matsayin yi mata canjin asibiti. Alhaji Sharif ko da ya shiga ɗakin da Nur take bacci, bacci ya samu tana yi. Hajiya Lubabatu kuwa ta idar da sallah tana zaune tana lazimi. Kallonta yayi sannan ya ce, hankalinki ya kwanta ko? Duk yanda na nuna yarinyar nan ba za ta auri wannan yaron ba, sai da hakan ta kasance. Na san ba yin kan Nur ba ne, don tun tana yarinya na san yadda ta tsani talaka. Wannan ƙiyayyar da take yi wa talaka ta zama jinin jikinta. Na san wannan shegen yaron asiri ya yi mata, ba son Allah da Annabi ba ne ba. Duk irin tarin samarinta na 'ya'yan shugabanni da ministoci, amma a ce ta zaɓi wannan talakan.
Ai kowa ya ji wannan ya san aikin asiri ne da kuma ɗauke kurwa. Amma zai ga iskanci, dan matuƙar ni ne na haifi Nur, to ba za ta tare a gidansa ba, sai dai ya gaji ya sake ta. Hajiya Lubabatu banda godiya ga Allah da ta shiga yi, ba abin da take, dan tun jiya suka yi waya da Hajiya Amina, ta shaida mata komai da ke faruwa, kuma ta yi farin ciki da jin hakan, don kwana ta yi tana addu'ar Allah ya tabbatar da alkhairi. Murmushi ta yi tana duban Alhaji Sharif sannan ta ce, "Wannan abun farin ciki ne a gare ka, a ce lokaci ɗaya yaranka sun yi aure, sannan maganar talaka ko mai kuɗi ya kamata ka jingine ta a gefe, dan da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne a wajen Ubangiji, ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. A yanzu saka albarka a aurensu shine abin da suka fi buƙata daga gare ka." Alhaji Sharif ya ce, "Ba zan saka ba, ai dama na fuskanci da ke aka haɗa baki aka yi komai, don wallahi ba don ina jin kunyar Alhaji Babba ba, da babu abin da bai sa na kai ƙara kotu sun sakar min yarana ba." Tsaki ya ja sannan tsaki ya ja ya fitar da wata iska ya ce, "Ina so ki haɗa kayanki, gobe insha Allah za mu wuce gida." Hajiya Lubabatu ta dube sa sannan ta ce, "Kamar ya za mu wuce gida Alhaji? Kalli jikin Nur ka ga ba sauƙi fa, haka za mu ɗauke ta mu koma?" Cikin muryar tsawa ya ce, "To me kike so a yi mata a nan ɗin? Ba ciwon ta na son banzan yaron nan ba ne? Tunda yanzu an ɗaura mata aure da shi, in ta farka kika sanar mata ai za ta samu lafiya." Yana gama cewa haka ya fice daga ɗaki cikin fusata. Duk maganar da Alhaji Sharif suke da maminta tana ji, tuntuni ta farka, amma jin maganar sa yasa ta bar idanunta a rufe don gudun kar ya mata faɗa. Da gaske kunnuwanta suke mata ba gizo ba, wai ta zama matar Umar. Lallai in dai gaskiya ne to tabbas za ta sauko ƙasa ta yi sujjada ga mahaliccinta don ta nuna godiya. Jin muryar mominta ta yi tana waya da Husna tare da shaida mata su ma suna hanya, kuma ta dinga kulawa tunda yanzu ita ɗin matar aure ce, dole sai ta dinga sanar da mijinta komai za ta yi kafin su tare a gidajensu. Nur wani sanyi ta kuma ji a ranta, nan ta tabbatar maganar da ta ji daɗin nata na yi da Momi ba mafarki take ba. Wato ita da Husna yanzu duk matan aure ne kenan. Godiya ta shiga yi wa mahaliccinta tare da jin wata sabuwar soyayyar Umar ɗinta, wanda take jin duk duniya ba macen da ta kai ta sa'a na samun gwarzon namiji. Tuni Alhaji Abubakar ya samar wa Nur da Umar da kuma Hisham bizar ƙasar Malaysia. Abin da ya sa ya haɗa da Hisham saboda Umar baya jin Turanci, kuma gashi yana so su koma da Haidar gida tare saboda kamfanin yana buƙatar sa. Jirgin dare za su bi su tafi, komai Alhaji ya damƙa musu na har karatun da Umar zai yi sai da Alhaji ya biya komai. Alhaji Sharif shi ma tuni ya tafi ya yi musu booking don yana so sassafe ya wuce Najeriya. Tuni Alhaji Abubakar sun yi waya da Alhaji Hamza, ya shaida masa canjin asibitin da ya yi wa Nur za su wuce ita da mijinta da daddare ƙasar. Yana so ya kira Alhaji Sharif ya shaida masa don za su je ɗauko ta anjima. Alhaji Hamza ya ce, "Ba komai, kar ka damu, ku je da yaro ya ɗauko matarsa kawai." Nan Alhaji Abubakar ya shiga godiya kafin suka yi sallama. Wajen magariba Umar da Hisham suka isa asibitin. Da yake Hisham na jin Hausa kaɗan yasa suka saba da Umar shi ma. Sun yi sa'a Alhaji Sharif baya nan, don haka suka sanar da mominta sun zo tafiya da ita. Likitocin da suke kula da ita su ne suka saka ta a gadon marasa lafiya, suka turo ta har jikin motar su Hisham. Nan aka sa ta a baya. Momi ta zagayo tana yin magana ƙasa-ƙasa da Nur. Duk da idanunta na rufe, amma tana da yaƙinin za ta ji me take ce mata. "Nur, ki kula, duk da a yanzu Umar mijinki ne, ina so duk da haka ki kama kanki zuwa lokacin da za ku tare a gidan." Wannan kalmar ita Momi ta sanarwa da Nur, wacce idanunta yake a rufe. Daga nan suka yi mata sallama suka bar harabar asibitin. Tamkar yau ne za ta tare a gidanta, duk sai Momin ta ji rashin daɗi tare da jin kewar Nur ɗin. Kai tsaye hotel ɗin da suka kama suka nufa. Sai dai Umar ya zauna a motar da Nur a harabar hotel ɗin, yayin da shi kuma Hisham ya fita wajen su Dadi. Bayan minti 10 sai ga Dadi da Haidar da Hisham. Nasiha sosai Dadi ya yi wa Umar akan kula da iyalinsa, tunda yanzu a ƙarƙashinsa take. Sannan ya yi musu fatan alkhairi tare da fatan samun lafiya. Haidar shi ma ya yi wa ɗan uwan nasa fatan alkhairi tare da jin kewarsa. Nan Haidar ya ja su zuwa airport don shi ne zai dawo a motar. Suna zuwa ana fara kiran sunayen fasinja. Umar yana rungume da Nur.
Wacce har yanzu bacci take abinta. Wani gado suka kawo aka sa ta har cikin jirgin. Bayan sun shiga aka ɗora ta a wata kujera mai kamar gado, aka zuge masu labule don wajen.